Muna gode mishi, muna neman taimakon shi, muna neman kariya daga gare shi akan sharrace-sharracen da ke cikin zukatanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiryar da shi, babu mai ɓad da shi. Wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɓatar da shi, ba ka samun wani makusanci ko masoyi, ballantana mai kawo ɗauki da zai agaza mishi ya shiryar da shi. Mun yarda cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin haɗaka. Mun amince haka daga can cikin zuciyarmu, mun kuma bayyana hurici da ke nuna haka, kana muna juya gabanmu don tabbatar da haka. Mun yarda cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗan aiken Allah ne, cikamakin annabawa. Allah ya aiko shi da shiriya da addinin gaskiya domin ya ɗora shi akan dukkan addinai, ko da a ce kafirai da munafukai da marasa amana ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu yi nazari akan hatsarin da ke cikin rashin godiya, wanda yana da alaƙa da rashin amana, wanda muke ta tattaunawa a baya. Domin a baya mun yi magana akan rashin amana, mun bayyana ma'anar amana da mahimmancinta ga ɗaiɗaiku da kuma al'umma gaba ɗaya. Mun kuma ɗauki misalai daga annabawa kamar su Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Hudu. Gabaki ɗayansu mun gane cewa masu amana ne. A'a, mun fahimci ma saƙonni gaba ɗaya na annabawa saƙonni ne waɗanda aka gina su akan amana. Sannan kuma muka fahimci dukkan annabawa masu amana ne. Shi yasa a yau za mu ɗauki ɗaya daga cikin masu amanan, Annabi Salihu alaihi salam, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko shi zuwa ga Samudawa, wanda su Samudawa jikoki ne daga cikin jikokin Sam ɗan Annabi Nuhu alaihi salam. Yana da dangantaka da Samudawa, shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aike shi zuwa gare su, kuma ya bayyana ƙarara cewa shi mai amana ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana cewa wa ila samuda akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillahi wala tamassuha bisu'in. Wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mun aika zuwa ga Samudawa, mun aika musu ɗan uwansu Salihu. Ya ce Ya ku mutane na, ku bautata wa Allah, domin ba ku da wani abin bauta in ba shi ba. Hakika hujja bayyananna ta zo muku daga wajen Ubangijinku. Wannan hujja ita ce wannan taguwa ta Allah, ku ƙyale ta ta ci a ƙasar Allah, kada ku yarda ku taɓa ta da wata cutarwa, domin idan kun yi haka azaba za ta kama ku, azaba kuma ta wacce take mai raɗaɗi. Kun ga saƙon shi bai saba da na Annabi Hudu da na Annabi Nuhu da muka karanta a baya ba. Wannan ya nuna dukkan saƙonnin annabawa yana ginuwa ne akan wani tushe babba guda ɗaya, shine a bautatawa Allah shi kaɗai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a sura ta 21 aya ta 25 cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba kafin kai, ana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba mu taɓa aiko wani annabi kafin kai ba face sai mun yi masa wahayi cewa babu abin bautawa bisa cancanta sai ni, don haka ku bautata min. Wannan aya saƙon da ke cikinta ya yi kama da wata aya a cikin Suratu Zukhrufi, wato sura ta 43 aya ta 45, inda Allah ya ce was'al man arsalna min qablika min rusulina, ka tambayi duk waɗanda muka aiko kafin kai na manzanninmu, ake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama. Aja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, shin ka tambaye su mun sanya wani abin da ba Allah mai rahama ba ya zama abin bautar da za a bautatawa? Wannan ya nuna maka saƙon annabawa gaba ɗaya shine bautatawa Allah shi kaɗai. Shi yasa a dunkule Allah ya ce walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu taguta. Haƙiƙa mun aika wa kowace al'umma da ɗan aike da yake cewa ku bautata wa Allah shi kaɗai, ku nisanci ɗagutu. Ɗagutu kalma ce mai faɗi wacce ta haɗa da duk wani abu da ya sha makance ka daga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da ka ɗauki wani haƙƙi na Allah ka bashi ya zama ɗagutu a gare ka. Ba wai sai ka sa gunki kana bautatawa ba. Shi yasa wajen bayyana menene ɗagutu zaka ga malamai suna cewa duk abin da ya ja ka ya gayyace ka zuwa bautatawa wani Allah, wannan abin min ma'abudin ne au matbu'in au muta'in, wannan abin da ake bautatawa ne ko wanda ake bin shi ne. Ana wanda idan kawai ya ce abi sai abi. Wannan ababi ne na ilimin addini ko kuwa na siyasa ko wani abu. In dai kai biyayyar da ta saba wa yanda ake biyayya ga mutane, ka bashi matsayi irin na Allah, shikenan ka ya zama ɗagutu a gare ka. Da haka kenan Salihu an aike shi Da wannan saƙo wanda babu sassauci a kansa, magana ta bautata wa Allah shi kaɗai, saƙo ne wanda ba a sassauci a kan shi. Dukkan annabawa da shi suka zo, dukkan manzanni abin da suka karantar kenan. An aiko Annabi Salihu ne da wannan saƙo a lokacin da Allah ya ba wa Samudawa baiwa ta tattalin arziki da kimiyya ta mamaki. Domin kimiyyar Samudawa har yanzu tana ɗaya daga cikin abubuwan mamaki na duniya. Domin su ne suke sassaƙa rami, suke sassaƙa dutse, su samu ƙaton dutse su sassaƙa shi, su yi gida a cikinsa, gida kuma wanda har yanzu a zamanin da ake ciki ba a kai irin wannan tsari da suke yi ba. To a wannan lokaci sai suka manta da Allah. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiki Annabi Salihu. Annabi Salihu yake cewa da su: "Wadhkur idh ja'alakum khulafa'a min ba'di Adin wa bawwa'akum fil ardi tattakhidhuna min suhuliha qusuran wa tanhituna aljibala buyutan fadhkuru ala Allahi wa la ta'thaw fil ardi mufsidin." Ku tuna yadda Allah ya sa kuka maye gurbin Adawa. Duk ni'imar da Allah ya baka, ka tuna wanda ya riga ka samun ta tuku. Yana daga cikin gode wa ni'imar Allah, idan ka samu ni'ima, to ka tuna wani fa ya taɓa samun irinta. In liman aka baka, to kar ka zo ka ɗaura rawani ka yi tunanin kaman kai ne kaɗai liman. Au, kafin ka ba a yi limamai ba ne? Idan siyasa ka samu, aka ce maka kansila, kafin ka an yi kansiloli. In aka ce maka ciyama yake kowa, in aka ce ma ciyaman ne kai, to kafin ka an yi ciyamomi. Ɗan majalisa ne kai, kafin ka an yi 'yan majalisu. Sanata ne kai, kafin ka an yi sanatoci. Gwamna ne kai, kafin ka an yi gwamnoni. Minista ne kai, kafin ka an yi ministoci. Ka san wani ba a faɗa, sai dai kawai a yi nuni da hannu. To kafin shi shi ma an yi, ko ba haka ba? Yawwa, ko menene kai, in kuɗi Allah ya baka, kafin ka riƙe kuɗi wasu sun yi kuɗi. Ba wata ni'ima da Allah ya maka da ba a taɓa yi ba sai a kanka. Saboda haka ka tuna wannan. Shi yasa shi Annabi Salihu ya ce wa Samudawa, ku tuna yadda Allah ya sanya ku masu maye gurbi bayan Adawa. Adawa sun zo, su Adawa ma wato jibga-jibga ne, amma Allah ya karya su. So da haka ku yanzu da kuka zo, ku bi Allah. Ya ba ku technology, kuna yin gini akan ƙasa, kuma kuna sassaƙa duwatsu ku mai da su gidajen da kuke so. To ku tuna wannan mana. Amma duk da haka, sakamakon da Annabi Salihu ya samu bai saba da sauran sakamako da annabawa suke samu ba. Galibi annabawa in suka zo suka yi wa'azi, sakamakon da suke samu ba wani abin nan ba ne, za ka samu mutane kaɗan ne suke fahimtansu. Kamar yadda muka gani a lokacin Annabi Hudu, mun karanta yadda mutane suka karkasu. To shi ma Annabi Salihu sai aka samu manya, mala'u. Rana ita yau na gaya maka mala'u iri biyu ne. Akwai almala'ul ladhina amanu, akwai almala'ul ladhina, akwai waɗanda suka yi imani, manya ne amma suna da imani. Girmansu na tattalin arziki ko na siyasa ko na ilimi ko na wayewa bai hana su kusantar Allah Maɗaukakin Sarki ba. Akwai kuma waɗanda suke ganin ai tun da Allah ya ba su, To yanzu sun fi ƙarfin kowa. To su ne mala'ul ladhina stakbaru. Wa qala al mala'ul ladhina stakbaru min qaumihi. Daga cikin mutanen Annabi Salihu, manyan mutanen da suka yi girman kai, suka ji sun wuce a gaya musu gaskiya. Ka san ko yanzu matsalar da ake samu kenan. Mutane idan Allah ya ba su wani matsayi, sai su ga sun wuce a gaya musu gaskiya. Kuma alhalin da za su yi tunani, duk matsayin da kake da shi, talakan nan dai ka girmama shi. In kasuwanci kake yi, ai talaka ke saya, ko ba ka ba? Idan ma kamfani kake da shi, ai talaka ke ma aiki a kamfanin, ba ka ba ne? In ma matsayin siyasa ka ci, to wa aka ƙirga kafin ka ci? Ai ko Trump cewa bai ce ba talaka cikin harkar ba, cewa ya a sake ƙuri'a, a sake ƙirga ƙuri'ar talaka, ko ba ka ba? Kaga ashe kenan talakan nan dai yana da daraja, karkare na shi. To waɗanda suka yi girman kai, suka ƙi tuna cewa akwai talaka, sai suka kuma kalli talakawan suka ce, kaga wa qala al mala'u alladhina istakbaru liwa lillazina stud'ifu. Sai suka samu talakawan dai da ake raunanawa din. Ka san shi talaka, Allah dai ya taimaki talaka, shi ma dai babban Allah ya taimake shi. Ai kowa so muke Allah ya taimake shi, amma dai maganar ita ce kada a dinga raunana tunanin talaka. Wannan aƙida ce ta kafirai, su ne suke raunana talaka, ba sa son talaka ya motsa, ba sa son ya ji daɗi. Shikenan sai suka ce wai a talamuna anna salihan mursalun min rabbikum? Yanzu wai kun san kun yadda Salihu an aiko shi daga wajen Allah? Yanzu ba wanda zai ce kun yadda Salihu ko kun yadda Annabi Muhammadu, a'a, sai dai a ce yanzu wai ku kuna gane abin da malamin da yake faɗa? Gaza wai kuna ganewa? To suna ganewa mana, tunda har kabbara suna yi. To so da haka sai ce, sai su talakawan suka ce inna bima ursila bihi mu'minun, mu mun yi imani da abin da aka aiko shi da shi. To wannan kuma ita ce ƙa'ida ta imani. Ƙa'ida ta imani shine rabuwa ake yi. Dole ne a samu masu yadda, dole ne a samu waɗanda ba su yadda ba. Wannan ƙa'ida ce ta addini. Ba a taɓa yin addini da ya zo duka duniya suka yadda da shi gaba ɗaya ba. Dole sai an samu wasu sun yadda, wasu sun ƙi yadda. Amma wannan ba matsala ba ce. Matsala ita ce ka ce don me wasu suka ƙi yadda. Matsala ita ce ka ce don me wasu suka yadda. A'a, ƙyala wanda ya yadda ya ci gaba da yadda, wanda bai yadda ba kuma ka ƙyale shi. La ikraha fid din, babu tilas a addini, ba dole, ƙyale kowa ya nashi. Matsala kuma babba akan addini ita ce a lokacin da aka samu wannan rabuwar, to kuma shikenan sai ku ce za a bar wasu harkoki da suka shafe ku gaba ɗaya a koma a yi maganar rigimar addini. Wannan shine matsalar da ta sa Najeriya addini maimakon ya taimake ta sai yana nema ya zama mata matsala. E, wayannan ba musulmi ba ne, wayannan musulmai ne, to amma duk kuna buƙatar ruwan sha, to ku haɗu ku tona rijiya mana. Amma ana maganan tono rijiya kuma sai wannan ya zo yana to ai wannan mai tonar rijiyar ba musulmi ba ne, a in ya samo ruwa ba za ka sha ba? Ko kuma wannan ya ce wannan mai tonar rijiyar musulmi ne, a to in ya samo ruwa ba za ka sha ba? Ashe kenan dan addini ya raba mu, to kada mu manta da maganar ilimin 'ya'yanmu. Duk wanda zai sa makarantu su yi aiki a ƙasa ya taimaki ƙasa. To mu haɗa kai mu gyara maganar ilimi. Kasan duk duniya babu ƙasar da take wasa da ilimi kuma ta ci gaba. Kawo min ƙasa ɗaya Da ta ci gaba saboda ba ta da ilimi? Kawo min ita. Akwai? To ya ku kuke wasa da ilimi? Sai a ce a'a ASUU, a'a gwamnati, a'a PP, wane ne ma sunan abin da ake rigima a kan shi? Eh? To kaji faɗan shi ma wahala ce. So da haka idan ba shi ne zai hana mu sami ilimi, a jingine shi, 'ya'yanmu su sami ilimi mana. Duk abin da ka kawo za ka ga ilimi ne ya samar da shi aiko. So da haka in shi ne zai zama matsalar ilimi, to a ajiye shi a sami ilimin tukun. ‘Ya'yanmu suna zaune a gida babu ilimi, ba daidai ba ne. Kar wannan ma ya ɗauke mu da ba da shi muke magana ba tukun. Mu gane dai cewa yanzu da waɗanda suka yi musu, da suka ga Annabi Salihu ana ta ganewa, sai suka ce to yanzu abin da za a yi, a je a tsokane shi. Ashe kansu za su tsokana. Sai suka ce kai Salihu, in kai Allah ne ya aiko ka, to kawo mana shaida. Sai ce wace irin shaida kuke so? Sai suka waiga suka ga katon dutsen da yake bayan gari, sai suka ce kaga wannan dutsen, to kullo mana da taguwa daga cikin shi. Kai ka taba ganin dutse ya haifi taguwa in ba neman fitina ba? Kaga yanzu idan ya kasa ya ce to ai kai ba annabi ba ne, gashi mun ce ka fito da taguwa ka kasa. Sai kalli dutse sai ya ɗaga hannu ya ce Allah karka kunyata ni, fito musu da taguwa. Da suka ga yana addu'a sai suka ce dakata tukun, taguwar da muke so ta fito daga ciki kuma ta zama mai ciki, cikin wata 10. Sai ce to shikenan. Ya ɗaga hannu yana addu'a, Allah karka kunyata ni. Sai suka ga dutse yana tsagewa ƙaƙaƙaƙaƙa. A kowa sai ya zuba ido, me za mu gani? Sai ga taguwa ta fito da cikin wata 10. To sai Allah ya ce to ka gaya musu fa wannan taguwa tana da sharaɗi, tunda ku kuka neme ta Allah ya kawo ta, amma fa akwai farashi. Farashin da za ku biya shine ita wannan taguwa in ta ji yunwa duk gonar da ta shiga ba ruwan kowa, kawai za ta je ta yi ta ci ne, ta kuma ba ta ƙoshi. Sannan kuma ranan da take jin ƙishi za ta sha ruwa, gobe ku kuma ku sha, ku ɗebi ruwa. In yau kuka ɗebi ruwa to gobe ba za ku ɗebi ruwa ba. Daman da ta tashi da safe ranar shan ruwanta, da ta sa baki a rijiya, duk rijiyoyin sai sun kafe, ta shanye ruwan gaba ɗaya. Ba su suka jawo kansu ba. Ai rigima, in kana da rigima wallahi ka kiyaye kanka. Shi yasa muke ce muku ku nutsu, ku daina wasa da Allah. In kuka to na Allah to za ku ga matsala. Yanzu ga matsaloli sun yawa a ƙasa, an rasa ma da wacce za a fara. Ko ba haka ba ne? Ana tunanin wannan sai ka ji wancan, ana tunanin rashin tsaro, wai sai aka ce kuma wai an sace ASP guda 9. To yanzu mu da mun ga ɗan sanda sai mu ga to yanzu akwai dama-dama, mun samu kariya kenan. To yanzu ba ma wai ɗan Najeriya ake ɗaukewa ba, wai ɗan sanda ake, ɗan sandan ma wai ba kurtu ake ɗauka. Kai, Allah ka taimaki Najeriya, Allah ka ba wa Najeriya mafita. Wa'annan abubuwa sun fi ƙarfin kowa sai Allah. Mu koma gare shi. Su kuma shugabanni mu musu addu'a, Allah ya sa su gane hanyar bakin zaren. Ka san saƙa ba za ta saƙu ba sai an gano me bakin zaren. To ba su gano bakin zaren ba. Su koma ga Allah su kansu. Kuma dole ne sai an yi ta maza fa a ƙasar nan, dole sai an yi ta maza. An rufe ido, duk wanda ya kasa yin abin da ya kamata to a sa shi ya yi abin da ya kamata. In ba zai tankwaru ba, in ba za a iya miƙar da shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka Da suka yi wannan, sai Annabi Salihu ya gaya musu, ya ce, to ga wannan taguwa, amma ga ƙa'idodinta, kuma kar ku kuskura ku taɓa ta. To fa abin sai ya gagara, gonakinsu an cinye, ruwan da suke sha wannan taguwa sai ta zo ta kwankwaɗe, dole su yi haƙuri sai gobe. To ƙarshe sai suka yi mitin, sai aka ce wane ne zai iya zuwa ya taɓo ta? To akwai wani wasu 'yan ta'adda su tara, amma suna da shugaban gang ɗinsu, shugaban 'yan ta'addan shine Ƙidaru. Wasu suna cewa Ƙudaru, amma gaskiyan sunan Ƙidaru ne. Sai mitin ya ce shi ne shugaban marasa kunya, zai iya yi. Kasan a ƙasar na akwai irinsu, kawai a samu wasu wai su marasa kunya ne, amma abin da yake faruwa ai a gari suke tashi a cikin jama'a, jama'a suna ganin su ba za su je su gaya wa hukuma ba. Ku ba wa hukuma haɗin kai, duk wanda kuka ga ya gagare ku, ku je ku gaya wa shi wannan na kan teburin DPO yake kowa, ku je ku gaya mashi, ku ce ga wani matsiyaci ya gagare mu. Idan ya ki to sai ku je na gaban shi. Haka ake yi. Amma duk sai muka naɗa hannunmu muna jiran gwamnati, ita kuma gwamnati abubuwan sai a hankali. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu mafita. To kawai sai ya je ya dinga tattaro matasa. Ka san da matasa ake komai. Ku matasa, yaya za ku bari a dinga amfani da ku a tsiya? Ya ba za a yi alheri da ku ba? Yaya mutum zai tura 'ya'yansa su tafi jami'ar waje, ya garke taku jami'ar, kuma ya ce ku ɗauko addina da sanduna ku zo ku rufa mar baya ya ci zaɓe? Ku ba ku da hankali ne? Ha? In yana son ku ya kai kuma na ƙasar da ya kai ɗansa. Ko ba ku gane ba ne? Ai duk matsalar a wajen matasa suke. Matasa, ku tashi ku farka, ku gane cewa duk wanda yake ba ku kayan aiki ba masoyinku ba ne. Ka san wai ba a kiransu abin da sunansu, wai kayan aiki, wai ga kuɗin kayan aiki. Na cewa kayan aiki guduma da shovel da aka ce a malam ba wannan ba ne. Ai kayan aiki ɗin wai abin nan ne, kayan da suke sa wai ido ya buɗe. Bacci kake yi ne da wai za a baka abun buɗe ido? A'a, wai malam ka gane mana. Na ce to lallai ba zan gane ba. Allah ya sa mu dace. So da ka duk mai baka irin wannan ai ba masoyinka ba ne. In yana ƙaunar ka ya baka aiki mana, kai ma ka shiga ofis ka goge takalminka da safe, ka yi zanzaro, ka shaƙe wuya. To amma kawai wai sai ya baka kayan aiki kuma wai sai ranar zaɓe. Allah ya sa mu dace. To shikenan, da suka yi wannan tsiya, shine Allah Tabaraka wa Ta'ala daman ya gaya musu, ya sa musu doka cewa wannan taguwa, inna mursilun naqati fitnatan lakum fartaqibhum, fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Haka ya gaya wa Annabi Salihu, za mu aiko musu da wannan, amma fitina ce a gare su. Kai dai ka saurare su kuma ka yi haƙuri har zuwa ranar da abin zai bayyana. Ka dai gaya musu wa nabbihum annal ma'a qismatun bainahum. Ka gaya musu dai ruwa an raba tsakaninsu da taguwa. Kullu shirbin muhtadar, kowane ranar sha akwai mai zuwa ya sha. To da suka ƙi, shikenan suka ƙi yin biyayya, fa'aƙarun naƙata wato an amri rabbihim, suka soke wannan taguwa, suka saba wa ubangijinsu. Kuma wai da suka kashe ta sai suka zo suna masa, to Salihu, abin da kake gadara da shi mun kashe, fatina bi mata iduna, Sai ka kawo abin da ka mana alkawari na azaba ɗin, in kunta minal mursalina, in ka kasance daga cikin mutanen ƙwarai, daga cikin wayanda Allah ya aiko. To shine Katada yake cewa wanda ya kashe mutum ɗaya ne, amma duka sun haɗu a laifin ne saboda duk sun goyi baya. To kaga yanzu laifin abin da yake faruwa a Najeriya fa kusan duk za mu shiga ciki. Kaɗan ne suke magana. Kuma mun ce magana ba zagin wani ba, ba ta da hankalin wani ba, a'a, ku nuna wa waɗanda suke yi ba ku yadda su yi ba. To shine sai ya kafa dalili da faɗin Allah da ya ce kazzaba samudu bi tagwaha idhin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatullahi wa suqiyaha. Wato samudawa sun karyata a abin nan manzansu saboda ƙetare iyaka da suka yi, tunda suka aika wanda ya fi rashin kunya a cikinsu ya je ya kashe ta. Amma shi annabinsu sai ya ce wannan taguwar Allah ce, ruwa kuma da take sha nata ne. Fakazzabuhu fa aqaruha, sai suka ƙaryata shi suka soke ta. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim, sai Allah ya dirkake su saboda zunubinsu. Wala ya kafu uqubaha, kuma baya tsoron consequence din, baya tsoron me zai biyo baya. Allah in ya rusa duniyan nan a yau ba wani abu da yake tsoro, ba wata asara da zai yi. So da haka mu ji tsoron Allah mu bi shi, shine zaman mu lafiya. Mu yi biyayya ga Allah mu zauna lafiya. Allah mun tuba, Allah kar ka kama mu, laifinmu ya fi nasu, amma Allah mun tuba, mun yadda da laifinmu, Allah ka yafe mana. Allah mun roƙe ka, wannan ƙasa ta mu ba mu da inda za mu je, Allah ka zaunar da ita lafiya. Allah muna roƙonka, shugabannin da ka ɗora su a kanmu, Allah ka sa su zama rahama a gare mu, Allah kar ka sa su zama azaba a gare mu. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya.